Tun bayan da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnah mai headquarter a Jos ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir ta ba da sanarwar dakatar da Sheikh Alƙali Zaria saboda wa'azi da yi mai zafi akan tsaron Najeriya. Ƙungiyar da ma shi Sheikh Jingir ɗin ke ci gaba da shan sukar caccaka a wajen wasu al'ummar musulmi. Wasu daga cikin 'yan TikTok sun ce dama fa malam nasu ne, saboda haka ya dawo TikTok kawai ya ci gaba da musu da tafsiri. Su kuwa sun sha alwashin da su yi da fifi su saurare shi.
To, yanzu muke samun labarin an dakatar da Sheikh Alkali Zaria daga wa'azi, wanda kamar da kowa sani, duk shekara ƙungiyar Izala reshen Jos ko reshen Kaduna sukan tura malaman su jihohi da ke arewacin Najeriya domin gabatar da wa'azin watan Ramadana. So Sheikh Alkali Zaria kuma an tura shi a Damaturu, inda ya je yana caccakan mutane, ya je iya gaya musu gaskiya. Idan ka ƙi zuwa gun wa'azin shi kuma, yakan bi ka har ofis ya gaya maka abin da Allah ya ce. To, campaign coordinator ya dakatar da shi jiya. Campaign coordinator na APC, shugaban Muslim Muslim, ya dakatar da shi jiya. Saboda har ga Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu masoya malamai ne kuma muna da da'a da biyayya ga malamai, amma abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake yi, ai ko campaign coordinator na APC baya yi. Sai sa muka naɗa shi shine campaign coordinator na APC. So campaign coordinator na APC jiya ya dakatar da Malam Alkali Zaria saboda yana taba musu jam'iyya. Malam yana ambatan suna, iya taba jam'iyya, so an dakatar da malam. Yanzu malam, shawari ɗaya zamu baka: ka koma Zaria abinka, account ɗinka na TikTok na da ƙarfi, ka dinga hawa, ka dinga hawa, ka yi mana announcement cewa rana kaza, ƙarfe kaza da kaza za ka dinga gabatar da tafsir ɗinka a live a TikTok. Idan ba sai mun cika ba, Allah ya tsine mun. A nan kuma kana da dama malam, ka kira sunan duk wanda ka ga dama, ka banka wa ubansa ashar, ba abin da zai faru. Mu TikTok ba mu da doka. Yawwa, ka koma wa'azinka a TikTok live, za ka ringa zuwa. Duk uban da ya maka, ka kira sunan shi a Najeriya, ba abin da zai faru. Duk abin da kuma ka so ka faɗa. Ya nan kuma za mu ga campaign coordinator zai iya zuwa ya dakatar da kai, bai da hurumi a TikTok. TikTok gidanmu ne, TikTok gidanmu ne. Wallahi duk wanda ya kawo matsala sai mun tattauna ta, saboda matsala ce ta gidanmu. Mu TikTok gidanmu ce. Muna ba Malam Alkali Zaria shawara ya koma gida ya fara buɗe live da yamma yana wa'azi. Mun baka dama ka kira sunan duk uban da ka ga dama, ka faɗa abin da kake so. Wannan shine tsarinmu.
Wai an dakatar da malam daga yin wa'azi. Malam, ka dawo TikTok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Damun samari da 'yan mata ake so a yi wa wa'azi, ai mu ne tarma TikTok. Malam, ka zo ka buɗe live ɗinka, ka yi mumbarinka a live. Wallahi malam, dukkanmu samari da 'yan mata da mu cika gidanka, da mu cika. Aikin banza. Ka dawo Damaturu. Wai an dakatar da shi kuma ya dawo gida ya bar Damaturu. Malam, ka dawo Damaturun TikTok. Wallahi ka zo ka baza capacity na wa'azi a TikTok, ka ringa buɗe live, mu kuma da mu cika gidanka. Wallahi makiya sai dai ku mutu. Daman malam namu ne, malam namu ne, yan TikTok namu ne. Kuma wallahi malam, in dai muna nan bare ji kunya ba. Aikin banza. Ku je ku riƙe JIBWIS ɗin naku mana, ku riƙe JIBWIS ɗin. Malam namu ne, malam namu ne, kuma muna jin wa'azin shi. Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, ka dawo TikTok, ka buɗe, wallahi ka buɗe live ka mana wa'azi, da mu saurara. Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana. Kuma Allah ya Ubangiji, duk abin da Allah da manzon Allah suka faɗa da mu saurara. JIBWIS ɗin banza. Malam, ka dawo, ka dawo gida malam, dan Allah dan biya ma kuɗin jirgi, ka bar Damaturun ka dawo Kaduna yanzu yanzu nan, ka buɗe mana live ka fara wa'azi.
Sheikh Alƙali Zaria dai ya ɗauko wani salon wa'azi ne inda yake zuwa har gida, har ofisoshin manya-manya da jami'an gwamnati, yana musu wa'azi kai tsaye na su ji tsoron Allah. An gan shi a ofishin kwamishinan 'yan sanda ma na jihar Yobe, wanda har ma ya kiraye shi da ya shiga addinin Musulunci. Ga wani misalin ma inda ya ritsa wani honorable.
Amma wannan ba zai hana mu ma wa'azi ba, domin in ba irin nan muka ritsa ku ba, yi muku wa'azi sai dai a makabarta. Mutum da dama ta samu. Zan karanta maka hadisin Annabi Muhammad guda ɗaya, kuma zan karanta maka ayar Alƙur'ani guda ɗaya. Kaga duk mutanen nan, da wani SA, da wani PA, da dawa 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 waɗanda ke mannan nan tare da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, wani rabin Bukar Adamu, ran da duk aka ce ka mutu, to shi kenan alaƙar ku ta yanki. Duk ran da aka ce ka sauka, ka fita daga wannan ofis ɗin, to wani gaisuwa ma ba zai amsa maka ba. To yanzu tun da kana tare da su, menene haƙƙin da ke kanka?
Annabi Muhammad Ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, sai an mayar wa masu haƙƙi haƙƙinsu ranar tashin alƙiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Honorable Bukar Adamu, sai ka mayar da haƙƙin local government ɗin Damaturu ranar tashin alƙiyama. Annabi ya ce hatta akuyar da ba ta da ƙaho, idan mai ƙaho ta tunkuye ta, ran tashin alƙiyama sai Allah ya sanya wa mara ƙahon nan ƙaho ta rama wannan tunkuyin da aka yi mata a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Saboda haka wannan local government da Allah ya ɗora amanarta a hannunka, Honorable Adamu Bukar Adamu, Honorable Bukar Adamu, Honorable Bukar Adamu, tun da kaga Allah ya wa annabawa togaciya, wallahi kai ma dole ne togaciyar nan ta shafe ka. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yaghul wa man
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yughal, bai dace ga wani annabi ya guluwi ba. Naira 1 na wannan local government din ka saka ta a cikin aljihunka. Wa man yati bima galla wa man yaglul yati bima galla yawmal qiyama, wallahi ran tashin kiyama sai ka zo da ita. Kuma zuwan da za ka yi da shi fa, kar ka ɗauka wai iya kuɗin wannan local government ɗin. Annabi Muhammad ya ce Allah bai taɓa halittar abu mai nauyi da wari irin zunubi ba. To yanzu misali ka ɗan samu ɗan wani abu, tunda dai a gaban ka muke, sai mu ce ka ɗan tsakuri wani abu cikin kuɗin local government misali. To ran tashin alƙiyama sai ka zo da duk kuɗin da aka kashe ranar tashin alƙiyama, duk kuɗin da aka kashe a duniya sai ka zo da shi aka. To shi yasa zaka ji ina cewa zaka ga Honorable Adamu, Allah ya kiyaye, a filin alƙiyama kawai da Damaturu local government ba gammo, ba wanda zai dora ma, kai kaɗai zaka ɗau kayanka. Ba kai ne ka fito ana sai honorable ba, ai sai Bukar Adamu habawa, haka zaka ɗauko Damaturu ran tashin alƙiyama ba gammo, babu wanda zai ɗora maka. Saboda waccan ayar ta suratul Nahl, liyamilu awzarahum kamilatan
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة.
Allah ya ce liyamilu awzarahum, za su ɗauki nauye-nauyen zunubinsu kamilatan yawmal qiyama, a cike ranar tashin alƙiyama. Saboda haka wallahi tsarin da Allah ya maka, honorable, na arzikinka, ko ka shigo local government ko baka shigo ba, wallahi sai ka yi arzikin da Allah ya baka. Innan nafsa lan tamuta ta tastakmila rizqaha, ba wata rai da za ta mutu face sai ta cinye arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Daga ƙarshe, akwai nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu a matsayin ku da jagorori. Ku ne kuka fi kusanci da talakawa. To don Allah ka buɗe ƙofa ku yawaita jin koken mutane. Wato sauraron koken mutane yana rage muku nauyi. Idan kuka ji koken mutane, abinda ba zai iya zuwa wurin gwamna ba, to ku kuma kuna da hanya, akwai liaison tsakaninku da gwamna, to ta nan za ku ɗauki saƙon talakawa. Wani aikin ma asali naka ne na local government, amma cikin ikon Allah dalilin isar da shi sai state government ta yi, kaga kai ka samu sauƙi ta wannan ɓangaren. Ku taimaka, al'umma na cikin wani hali, a raba kowa ya samu, aikin Allah ne. Wai a ce wane ya samu, wane ya samu, wane ya samu, a wannan aikin Allah ne. Amma fa tashabbahu in lam takunu mislahu inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kamanta, ko da ba za ku raba kowa ya samu ba, ko da ba za ku zama irin magabata ba, inna tashabbuha bil kirami falahu. Daga ƙarshe, dukkan wani abu da ya shafi al'ummarka, na farin ciki a ganka a wurin, na baƙin ciki a ganka a wurin. Sa'annan ɗaiɗaikun wurare, sallar Juma'a sai ka ƙidaya, muna da masallacin Juma'a nawa? Wannan satin tafi wancan masallacin su ganka. Zuwan ka wannan masallacin, ka kaddara kawai ka je ka ɗauki 250,000 naira ka ije wa masallacin, wallahi dalilin wannan 250,000 naira sai a magance matsalar shekara a wannan masallacin, matsalar shekara. Saboda mu ne jagororin addini, sai a gama neman taimako a sallar Juma'a bai ga an samu 2,300, 2,700.
Ko 1.8.
Ko 1.8. To Honorable Chairman ya zo, ai kaga ranar masallaci ma zai san Allah ya yi bako. Dan dinga zagayowa masallaci, honorable, dan Allah, kuma a zo da wuri a ji huɗu ba. Na biyu, idan an yi rasuwa, ba wai ai sallah zalla da ku ba, ku dinga raka gawa makabarta. Wato duk sanda kaga an dadumu wani an jefa shi cikin ƙasa, wallahi idan da wani kuduri a zuciyarka, Honorable Bukar Adamu, wallahi ka ji duniyar ma ta fita a ranka. To dan wani aiki da aka dan ce ila sai a May za a yi shi, to ya kaga ƙarshen February an ƙarasa shi. Da ƙarshen February ya kaga an ƙarasa shi. Majalis na tafsiri, yau dai na san zaka zo wuri na wannan ko ka fara babu.
Allahu akbar.
Ko ka fara babu, na san yau yana gaba na insha Allah. To gobe ma sai a je wurin wani malam, jibi ma sai a je wurin wani malam. To nan da nan sai ka gani abubuwa sun watsu. Damuwar talaka, talaka fa shi fa ba wai abin da kake zato a wurinsa haka yake ba. Shi akwai wanda in ya ganka a matsayinka na shugabansa, wallahi shi bukatarsa ta biya. Yanzu cikin waɗanda suka wahala da kai akan sai ka zama ciyama, sai ka zama ciyama, to akwai wanda shi yana so kawai in abin shi ya taso, idan ka zo wurin kawai ko ba kai mai komai ba, to shi ka gama biyansa. To Allah ya ba ku iko, Allah ya kama hannunku. Ina roƙon Allah ya sa baka cikin wanda za zo da Damaturu.
Amin, amin, amin.
Dan wallahi kaga maganin da nake faɗi ba haka fa take ba. Za ka zo da ita, ba wai Damaturu za a ɗauko ba, haƙƙin mutanen Damaturu tun da su ka jagoranta, shi za ka zo da shi a kara da tashin alƙiyama. Allah ya sa baka ciki. Kuka fara lafiya, Allah ya sa ku ƙare lafiya. Allah ya sa a ƙare lafiya. Allah ya sa a ƙare lafiya. Idan da wani matsayin da ya fi wannan in ka ƙare, to Allah ya baka.
Amin.
In dai zai zame ma alkhairi, ya zame ma al'umma alkhairi, ya zame ma addini alkhairi, dukkan abin da ba alkhairi ba Allah ya sauya maka da wanda yake mafi alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azin. Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku, su ne, su ne, su ne. Ban da matsala da kowa illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah. Kuma an faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An faɗi, so ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yiwu ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sauran mun barwa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma abin da ke ban mamaki, alaramma, kaga ɗan iskan gari zaune gari banza ya shiga gidan rediyo ya ci mutuncin gwamna, ya kace ce ƙarshe ke ɗan adawa ne. Amma yanzu ba dama mu karanta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah mu ce a ji tsoron Allah. Mu ne aka rena mawayo. To mu ma 'yan adawan zalunci ne. Wallahi tallahi mu ma masu adawa ne da ƙarya, masu adawa ne da cin amana, masu adawa ne da saba alƙawari, masu adawa ne da zalunci. A gyara kawai, in za a gyara a gyara. Na bakin Muhammadu Barkati family, idan za a gyara a gyara, amma ba za mu yi shiru ba a wannan layin da Allah ya ijiye mu, mu ga barna mu yi shiru, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Kuma ina faɗi da babban murya, wannan gwamnatin, billahi allazi la ilaha illa, da gudunmuwa ta wurin kafata, da gudunmuwa ta, ba inda ba mu shiga ba lungu da sako. To kuma amana ce Allah ya dora a kan mu, in an yi ba daidai ba mu faɗa an yi ba daidai ba, kawai za a gyara. Idan ka yi shiru a ce ya ja kaya, ya anshi kuɗi. Idan ka faɗa gaskiya kuma a ce wai ba haka ake shugabanni nasiha ba. Ka gaya min ta yadda za a yi musu nasiha, wa ake gani a cikinsu? Masallaci in ka gansu ɗaura auren isu isu ne, ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa jana'iza sai tasu, ba su zuwa ɗaura aure sai na mutanensu, ba su zuwa su ji wa'azi, ba su ma zauna a garin ba na tare kai musu wa'azin. Ka je ofis a yi posting ɗinka a ce ka je maula, idan baka gamzo ta a nan wurin ba, ta yi ba saƙon zai je musu? An ce ka ji tsoron Allah, kuma za a ci gaba da faɗi. Wallahi tala akwai shugabannin da ba sa son, wallahi wallahi, yadda suke da ƙudurin walakanta mu da su da wasu miyagun talakawa, kawai kariya ce ta Allah. Kuma sai kiyama ta tsaye za ku san mu masoyan ku ne. Wanda sai da na ɗan yi wa gwamnonin ne, wani ya mun text, ya mun text Ya ci mutunci na da ransa yake so, yana nan a wayata. Wai ni ke ga ba hankali, da na ba hankalin a guje, an ba hankalin a guje. Shikenan, saboda kai kana jan kaya, al'umma na cikin masifa, mu gabar nan iri-iri mu yi shiru, mu yi shiru. Daga an ce gwamna ya ji tsoron Allah, shikenan. Waye gwamna? Who is gwamna? Kawai da an ce gwamna ya ji tsoron Allah. To Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ji tsoron Allah.